سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke gabatarwa kowane marece na Talata daren Laraba a wannan masallaci cikin wannan littafi mai albarka, Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Ubangiji Allah ya datar da harussan mu karanta daidai, fasara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Ƴan uwa masu girma, za mu tashi mas'ala ta biyu, shi yasa mala ya ce thaniyan. Kuma darasi ne mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi. Darasin kuma zai koyar da mu azzina, wato ado ko kwalliya, wato azzinatu fil Islam, yadda ake yin ado a musulunci. Kuma kamar yadda ake kullun nuna wa al'ummar musulmi su fahimci cewa shi fa ado, azzinatu matlubatun shar'an lirrijali wan nisa. Shi fa yin ado abu ne wanda shari'ar musulunci ta nema a yi, mazansu da mata, mata su yi ado, maza ma su yi ado. Saboda haka shi ado abu ne halal da kuma ake neman al'ummar musulmi su kasance cikin ado da kyakkyawar kama a duk lokacin da za su sanya tufafinsu. Wannan kuma shine darasi na 205 insha Allah. Wato azina, ado, shi ismun ne jami'un likulli shay'in yatazayyanu bihi. Wato suna ne mai hada duk wani abin da ake yin ado ko ƙawa da shi, shi ana ce mashi azina. Malam ya ce i'lam, ka sani, annal Islama, cewa musulunci dinul jamal, addini ne mai kyau, wato addini ne na masu tsafta, masu kyau, ba addini ba ne na ƙazamai masu dauɗa. Addini ne mai buƙatar a kasance cikin kyakkyawar kama. An Abi Huraira, mala ya ce an karɓo daga Abu Huraira, anna rajulan, cewa wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa kana rajulan jamilan, shi wannan mutumi ya kasance mutum ne kyakkyawa. Rajulan jamilan, wato mutum ne kyakkyawa ya zo wurin manzon Allah. Ya aka ce rajulun jamilan ko rajulan jamilan, ana nufin sahibu hay'a hasana, wato ma'abuciyan kyakkyawar kama. Wannan mutumi haka ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo faƙala, sai ya ce ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, inni rajulun, ni wani irin mutum ne da hubbiba ilayyal jamal, wato an jarabce ni da yawan son kwalliya, kyakkyawar sifa. Mutum ne mai son kyakkyawan tufafi, komai nawa ina so ya zama cewa kyakkyawa ne ya Rasulallah. Kuma wa u'titu minhu ma tara, kuma Allah ya hore min abin da zan sayi tufafin nan da duk abin da zan yi ado da shi. Wato duk abin da ka gani a jikin wannan bawan Allah, idan hula ce za ka ga ta zama kyakkyawa, riga kyakkyawa, agogo kyakkyawa, zobe kyakkyawa, takalmi kyakkyawa, motar hawa kyakkyawa, gidan zama kyakkyawa, haka yake. Kuma in ma ya tashi neman aure sai ya nemi kyakkyawa. Ina fatan an fahimci wannan da kyau. Ya ce manzon Allah, Allah ya sa mun ni dai duk abu mai kyau ni ina son shi. Ban san inda aka samo ka sanya tufafi maras kyau ba. Yake cewa ni mutum ne wanda Allah ya san ya jarabta da san ado da san kyakkyawan abu. Kuma wa utitu minhu ma tara, kuma duk abin da ka gani ɗin nan a jikina Allah ne ya bani, ba aro ne ba na yi kwalliya, Allah ne ya bani nake sanyawa. Shine wa utitu minhu ma tara. Yace wallahi saboda wannan jarabtawar da nake da ita, hatta ma uhibbu, har na kai matsayin da bana so an yafuqani ahad, yani an ya'lu alayya ahad, har na kai matsayin da bana son in ga wani ya sanya hula ta fitawa, bana son in ga wani ya san ya shiga motar da ta fitawa, bana so in ga wani ya sanya takalmin da ya finawa. Wato ni mutum ne wanda duk kullun nake so a dai sutura in fi kowa.
To amma yau da kullum abin ya fara damuna, kar ya zama fa ya saba ma shari'a. Yace in mai riwayar hadisi yayi shakka, yake cewa imma qala bi shiraki na'li wa imma qala bi shas'i na'li, duk dai ma'ana da wato ko dai har ya kai gaban son ko daidai da hancin takalmi na wani ya finawa, ko kuma abin da ke riƙe da hancin takalmin na wani ya finawa. Ni komai so nike nawa ya fi na kowa. Afa min al-kibr zalik, manzon Allah wannan girman kai ne, alamu ne na girman kai, na kai komai komai sai ka fi kowa. Manzon Allah da sauri sauri ya amsa mashi, kuma ya amsa ma duk wanda zai biyo baya cewa la, inji manzon Allah. Ma ma'ana la, cewa wannan ba mene kenan ba, wannan ba girman kai ba ne. Barakallahu fikum. Wato wannan ai ba shine ma girman kai ba. Ai sanya tufafi ko kuma kyakkyawar shiga in Allah ya hore ma, wannan ba girman kai ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ai girman kai abu ne mai sauƙi, Allah ya tsare mu da shi. Manzon Allah ya ce walakin al-kibr, ai abin da ake cewa girman kai a musulunce ba a al'adance ba fa. Domin a al'adance in kana yawan sanya sutura mai kyau sai a ɗauka cewa kana da girman kai. Wannan al'ada ta saba ma wato koyarwa ta addini. Manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama yake cewa girman kai a musulunce shine man batara al-haq, wato man batara al-haq yani man rafada al-haq wa radda. Duk wanda ya ture gaskiya, ana faɗa mai gaskiya yana cewa ba ta daidai da hankali na ba, saboda haka ba zan yi ba. An jawo aya fa, an jawo hadisi, aka ce mashi ga abin da manzon Allah ya ce, ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce, a ni dai ba ta daidai da ni ba kuma ba zan yi ba. Manzon Allah ya ce wannan shine girman kai. Yace kuma sifa ta biyu ta girman kai, Allah ya tsare mu da ita, ya ce shine ghamatal nas, wato wulaƙanta mutane. Duk yadda kake sai Allah ya kaddare ka ka kasance ƙarƙashin wasu, ko kuma wasu su zama ƙarƙashin ka. Kuma Allah ya kaddare wasu su zauna a ƙarƙashin ka a matsayin matanka, a matsayin ƴaƴanka, a matsayin masu yi ma gadi, masu yi ma wanki, masu wanke ma takalmi, masu yanke ma akaifa. Duka Allah ya kaddari irin waɗannan su kasance ƙarƙashin ka ne domin ya jaraba ka. Zaka wulaƙanta su. Na taɓa ganin wani abin da ya bani tsoro. Wani bawan Allah ya miƙa hannun shi wurin mai yankan ƙumba na yanke mai ƙumba. Yau da kullum sai aka ɗan samu kuskure, sai ya ɗan shiga, sai ya ɗan ji zafi wurin yankan, ya fisge hannun, ya kwasa ma mai yankan ƙumban mari har sai da ya faɗi. To irin wayannan mutane su ne wulaƙanta mutumin da Allah ya ɗaura ƙarƙashinka. Allah na iya canza al'amarin ya zama kai ne zaka koma kana yanka mai kumba. In aka yi maka haka zaka ji daɗi? Wannan da ka ɗauka mai gadi a gidanka, hikima ce ta Ubangiji. Allah na iya sa shi ya koma cikin gida, kai ka zama mai gadin. Irin yadda kake man in yayi maka zaka ji daɗi? Irin tozarta shi da wulaƙanta shi gaban yara. Na taɓa ganin kuma ko ban gani sadda aka yi ba, amma dai na je domin shari'ar ya za ta kaya. Wani babban mutum ne malam. Allah ya hore mai duk abin da kake tsammani na duniya. Ya kuma ɗauki wani a matsayin mai gadi a gidan shi. To dama ya sanya masa ƙa'idoji, yake cewa zan biya ka albashinka amma komai na gidana kar ka taɓa. Shi kuma mai gadi ya ce to ya yarda. Tsammanin shi kar ya shiga kicin, kar ya je ya ɗebo abinci ake nufi. Bai ɗauka abin har ya kai haka ba. Wata rana ya fito a ɗan baranda saman gida yana shan iska, shi mai gidan. Sai ya hango mai gadi ya je ya buɗe famfo, ya duka ya tara hannu yana sha. Sai ya rugo da gudu ya gangaro ƙasa. Yana zuwa mai gadin na shan ruwan nan sai ya sa ƙafa ya tokari mai gadin. Mai gadin ya je ya ci karo da bango sai ya faɗi ya suma. Ba biyan shi yake ba, don me zai sha mai ruwa ya tara mai biyan? Jama'a, mutane na mance wannan shine manzon Allah ya ce wallahi wannan shine girman kai. Wallahi koda Wanke mai wanke maka hula ka kawo ya wanke maka. Manzon Allah abin da yake so shine ka biya shi, ka kuma yi mai ihsani, kuma ka ce mai nagode. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Haka kuma mutum na yi maka gadi, lokacin biyan gadi kuɗi yayi, ka biya shi kuɗin shi. In an dafa abinci ka zauna za ka ci, an zaɓo cinyoyi waɗanda inda ya fi daɗi a cikin kaza. An gane ko? An ce maka kai an a matsayinka na mai gida ka zauna, sai ka ce a'a, da Allah ku ɗauki wannan ku kai ma mai gadi. Baka san kana koyar da iyalanka da 'ya'yanka wani darasi ne mai girma ba? Sai a ɗauka a kai mashi, sai jikin shi ya kama rawa, ko dai ba ku ba, ai ba taɓa kawo mai irin wannan ba. Da yawa daga cikin masu gadin mu sai dai su ga ƙasusuwan kaza a cikin bola, ko kuma sun fi kowa jin ƙanshin, domin galibi wanda ke suyar kaza ba ma shi ke jin ƙanshin ba, wannan waje ke jin ƙanshi. To amma sai a gama a cinye kazan nan bai koda wani abu, ko kuma in za a bashin sai a diba wanda ya fi wulaƙanta, wanda ma ko yara ba za su ci ba, kila yatsun sai a aika mashi da yatsun ko kai da kafa. An gane ko? To manzo Allah yake cewa in kana su neman ka san girman kai, to shine duk mutumin da aka ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ya ce a ni ban yarda ba. Wannan shine girman kai na farko. Girman kai na biyu shine Allah ya ɗaura wasu mutane a ƙarƙashin ka, ka koma kana wulaƙanta su. In aka ce wulaƙanta mutane, to wannan shine girman kai in kana neman girman kai a musulunci. Allah ya kare mu. Jama'a, in kuka lura da wannan duka dai yana nuna mana hadisin yana ƙarfafa mu akan cewa ashe wato ado abu ne sananne a musulunci, ƙawa ko kuma sanya kaya na kwalliya abu ne mai tasi mai asali a musulunci. Don haka annabinmu, masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke abin nan. An gane ko? Ke irin suturar shi kenan, sutura ce ta kwalliya. Sai kai ta mamaki, malamai da aka ce magada annabawa, to ina suka samo ƙazanta da ɗoyi? Bai rasa alaƙa da kuma bayin Allah da kuke kiyau da kuke kallon malamai. Galibi idan aka ga malami ya sanya sutura mai kyau, ya sanya turare, sai a ce ba na Allah ba ne. Amma wanda bai cin abincin kirki, busassan masa, wanda yake zaune da kaya ya sa wurin mako ɗaya a jikin shi, sai a ce kaga na Allah, kaga malamai bayan Allah. So saboda haka ya zama kenan wata hanya da muke gane mutumin da ya kamata mu baiwa sadaka, ko kuma mu girmama, ko kuma mu alakanta da gadon Annabi Muhammadu, shine irin wayannan mutanen. Ka ko ga wannan abu bai dace ba, ba haka Annabi Muhammadu yake ba. Har ya zama cewa abun mamaki idan ka ga mutum cikin mota, kila in malami ne, yana shan AC. Na taɓa gaya mana wani bawan Allah ya taɓa gani na a cikin, ya matsa mun sai na tsaya, ni kuma zan wuce ina sauri. Dan na ga dai ya matsa, na ce tambaya ce. Sai na tsaya. Zai mun tambaya ne abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi alwala. Amma na fito zuwa wurin neman ni abin da zan ci. To a wannan lokacin dole in tsaya in saurare shi. In ban yi haka ba shikenan zai ce ga irin malaman zamanin. Ina fata an fahimce ni. To ashe kafin yayi tambaya kuma da ya fito da hannu muka gaisa. Yana gaisawa sai ya ji hannu na sanyi. Alamun na kunna mene? Sai ya ce mun subhanallah. Ya ce da Allah zai dawo da irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi duniya, ku zai fara tsinewa. Kaga kafin kaga ba a yi tambaya ba an koma kuma ana tsine mu. Wato tunanin shi ai malami bai kamata ya sa AC ba. Eh, ai kawai amma aje mota a tafi a kafa. Wannan ba shine koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ƴan uwa masu girma, ado kowane iri, kowane iri ado abun so ne a musulunci, sai dai banda ado guda bakwai. Malamai sun yi rubuce-rubuce masu ma'ana domin su ƙawata mu mu gane cewa eh to duk adon da ya zama ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda bakwai to bai halatta ba a musulunci. Kuma zan so in karanto su guda bakwai ɗin a gurguje sai mu wuce mu shiga cikin karatu. Abu na farko shine a cikin adon da bai halatta ba shine an yakuna fihi tashabbuhun minan nisa bir rijal wala al'aks. Wato duk adon da ya zama cewa namiji ya sa amma yayi kama da mace, to wannan haramun ne.
Da aka ce walal aks, ana nufin kuma duk adon da ya zama cewa mace ta sa irin kayan namiji, to shi ma bai halatta ba. Jama'a, kun fahimci wannan na farko? Ashe kenan duk adon da namiji zai yi, ya tabbatar da ado ne wanda bai saba, bai yi kama da mata ba. Kamar misali ɗan kunne da abun wuya da awarwaro da mata kan sa, kaga ado ne na mata. Idan namiji ya sa, yayi kama da mace. To dole ne duk adon da za ka yi ya zama cewa bai yi kama da mace ba. Haka kuma duk adon da mace za ta yi ya zama bai yi kama da namiji ba. Wannan shine na farko. Kuma hadisi ya tabbata, Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al-mutashabbihina min ar-rijal bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Duk mazan da ke sanya sutura da ke kama da mata, manzon Allah ya ce Allah ya tsine musu. Haka kuma duk matan da ke sanya kaya su koma kaman maza, manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma wayannan mata. Kenan ashe ba daidai ba ne. Wannan na farko kenan. Na biyu, an yakuna fi Allah yakuna fihi tashabbuhun bil kuffar wala ahli al bid'a wala al fusaq. Duk tufafin da mutum zai sa su yi kama da kayan kafirai, to haramun ne ga musulmi ya sanya shi, komin kyan shi. Haka kuma duk tufafin da ke kama da yani da fasikai, 'yan wani ƙungiya ta asiri ko wasu ƙungiya ta ludu, sukan sanya wasu wanduna da gangan suke yin wandunan, sai su yi musu masu manyan kunkuru, amma sai su matse 'yan cinyoyin da ƙorin, sai ya zama cewa kunkurun ko kasa za ka ga yana sakkowa ƙasa, sai ya raba bayan mutum, kaga rabi wace rabi rufe, suna sai mashi ko hands down. Irin wannan wando yayi kama da fasikai, saboda haka haramun ne gare ku, ku musulmai, kusa manyan ku da yaran ku. Dokar a wurin kowa ce. Kar a ce a'a, to ai yaro ne, a bashi ya sa, nan gaba zai zo daina. A'a, haramun ne. Kar ka yadda ka sa yaran ka, ka bari ka zura ido ka ga yaran kana irin wannan shiga. Alama ce na kullun ya shiga cikin fushin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a sanar da mutane su yi kaffa kaffa, su yi hattara, in ji manzon Allah. Ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk fa wanda yake kama da mutane, ko da a sutura ne, to manzon Allah ya ce yana cikin su, kuma tare za a tashe su. Saboda haka ko da ɗanka ba ɗan ƙungiyar asiri ba ne ko ƙungiya ta wata homo, to in dai yana kama da su, ranar tashin kiyama cikin lema ko cikin jama'ar 'yan wannan ƙungiya ta luwaɗi za a tashe shi. Ka yi mai gata kenan? Ka nuna mai ƙauna da soyayya kenan da ka bari ya halaka nan duniya kuma ya halaka gobe kiyama? Ya zama wajibi gare mu, mu iyaye, mu tashi tsaye mu sa ido. Haka kawai ba zata ma, don ka ga wani irin sutura ɗanka ya tafi da shi, don ka ga wani sutura ƴarka ta tafi da shi. Sau da yawa ‘ya'yanmu, musamman mata, suna yaudarar mu su sanya hijabi, shi sa sai gansu da manya-manyan jakuna sun rataya. Su sanya hijabi, amma suna fita sai su cire hijabin su linke su sa a cikin jaka a shige jami'a. Kai kana nan kana wasar haƙora cewa ɗiyarka na jami'a, ashe ɗiyarka na can wurin rusa maka gidanka ne gaba ɗaya, domin Allah na fushi da ita. Ta zama ɗaya daga cikin mutanen da Allah ke fushi da su, kuma ‘yarka ce. Kaga idan za a baka, idan arziki zai zo maka, Allah zai aiko maka da arziki wanda zaka amfana, ka amfanar da 'ya'yanka, sai Allah ya ce a'a, ai ina fushi da 'yan gidan. Wane ne kake fushi da shi? Wane ne ake fushi da shi? Yakka ce da ke jami'a, ga irin shigar da take, Allah ke fushi da ita. Dalilin ta shikenan sai Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitinar Ubangiji in ta tashi sauka a gida. Duk fitina in ta tashi sauka a gida, Allah ya ce ku ji tsoronta, domin la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba kawai wadda ta bayyana da tsiraicin Allah zai azabtar ba, har da kai, har da wayanda bai yi ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce ai ba mu gani ba, ba mu san an yi ba. Manzo Allah ya ce eh to, ta dai yin bai kamata ku sa ido ba. In duk da sa idon baka samu ganin ba, to shikenan, za a sa fitina za ta faɗo a gidan ta shafi kowa duk gidan, Amma ranar tashin kiyama sai Allah ya tada kowa akan niyyar shi. Ai kayi bakin kokarinka, abin ne yafi karfinka. Jama'a kun fahimci da ke ko? Suke nan ashe ba ƙaramin kuskure ba ne ga uba ya ga ƴaƴan shi na namiji ko mace, to balle fa mata, da amana aka ɗauko aka baka, kuma amanar ma sai da aka haɗa duniya mutane suka shaida cewa an ɗauki amana an baka. Saboda haka in ta yi mai kyau kai ne, in kuma ta yi marar kyau kai ne. Kaga to duk wanda mutane suka shaida an baka amana, ranar tashin alkiyama idan ta ce aka ce ai tana shiga use, abin da ake ce ma nisful ariyat, irin half naked, idan aka ce tana shiga kasuwa haka nan, sai ka ce ba to ni na tafi office ne ban sani ba. Sai Allah ya ce to ba baka amana ta aka yi wa kenan. Yanzu idan cikin ka yayi ji yunwa, laifin waye? Laifin ka ne kai mai cikin. Saboda haka idan ta yi abin da ba daidai ba, laifin waye? Laifin kai da aka baiwa amana. Allah ba mu ikon gyarawa. Jama'a wannan shine abu na biyu, shine kar mu yadda cewa tufafin mu su riƙa kama da tufafin kafirai, kar mu yadda tufafin mu su riƙa kama da tufafin fasikai, kuma komin kyan abin mu tabbatar da cewa ba mu bari tufafin mu suka kama da irin wannan ba. Abu na uku shine Allah ya tarattaba ala tazayyun dararun. Kar ya zama cewa a samu a yin adon ya zama akwai cutarwa, ko dai cutar da kai da kake sanye da kake yi, gashi ado ne, a kwalliya ne, duk duniya ta zama kana zama abin sha'awa, amma kuma ado ne wanda ke da cutarwa. Irin wannan adon to haramun ne a yi shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Manzo Allah ya ce la darara wala dirara. Kenan duk adon da ya zama akwai cutarwa a sanya shi, duk adon da ya zama akwai cutarwa bai halatta ba ga musulmi su yi shi. Na huɗu, ƴan uwa masu girma, Allah ya kuna fi tazayyuni saraf. Kar ya zama cewa a cikin adon da mutum ke yi ko kwalliyar da mutum ke yi akwai abin da ake ce ma israf. Ya zama cewa akwai ɓanna, akwai ɓanna. Duk sai da ya zama cewa akwai israf, akwai ɓanna, to bai kamata wannan ado ba. Allah subhanahu wataala yake cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son masu ɓanna. Saboda haka duk adon da zaka yi, kai ado ne wanda ba zai zama da mubazzaranci ba. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Yan uwa masu girma, kar mu yadda mu zama cewa kayan da muke amfani da su a matsayin ado ya zama akwai israfi, akwai ɓanna, akwai ɓanna. Kaga mutum yayi wasu irin tufafi, tun abin na kwalliya ma har ya zama ɓanna zahiri. Zaka ga mutane da irin wayannan abun nan, sai kaga mutum tun ana aiki a wuya dan ya zama, har sai aikin ya koma kuma ana yi ma a ƙarƙashin wando a wurin zariya. Kai ka san wannan ɓanna ne. Tunda wa za ka nuna manan to? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa albishirinku ya ku al'ummar musulmi. Inji Abdullah bin Amr bin al-As. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kulu, ku ci abin daɗi in Allah ya hore muku. Duk abin da ka sani na daɗi ku ci, inji manzon Allah. Wa tasaddaqu, ku yi ƙoƙari kuna sadaka, domin tana maganin fitina, tana maganin musiba. Allah ya ba mu iko. Kuma sadakan nan fa ba wai an ce ga kowai masu kuɗi ba, har talaka kai ma kai sadaka. Idan akwai wanda yafi kasance yake fi buƙata da ya sadaka, babu kaman ma talaka. Kun san dalili? Domin shi mai kuɗi already ya riga ya samu. Kai ko talaka kana so a yi maka maganin wannan fitina da kake ciki. Saboda haka in akwai wanda ya fi kamata ya sha magani shine marar lafiya. Ina fatan jama'a kun fahimce ni. Eh, kowa ma ya kamata ya sha don ya ƙara lafiya, amma babu kaman marar lafiya. Manzon Allah ya ce to ku yi sadaka. Saboda haka sarakuna su yi sadaka, malamai su yi sadaka, masu kuɗi su yi sadaka, ma'aikata gwamnati ku yi sadaka, 'yan kasuwa su yi sadaka, 'yan siyasa su yi sadaka. Ba a keɓance sadaka ga wani mutum ɗaya ba da za ka ce kai malam ne sai dai a baka.
Ko kuma kai basarake ne sai dai a baka. Galibi za ka ga shi yasa sarakuna za ka ga sun mutu sun bar tiriliyon kuɗi, biliyoyin kuɗi, saboda kullum sadaka ake ba su. Ko rawani aka sa maka sabo, aka ɗaura maka, ku yi haƙuri, aka yi maka, aka baka wani abin nan, basarake aka ce maka cokalin mai martaba sarkin kaza. Wai cokali. Da an ce maka to cokalin kaza, kai ka san tukun dille da kai za ta ɗebo. Saboda haka idan sarki ya tashi tafiya zai je Turai shan iska, to sai a ce to a gaya wa cokali. Kai kuma dan kana tsoron kar rawanin ka ya rawa, maza maza sai ka je ka yi biza, ka yi sai komai ka yi kaza a tafi. Saboda haka sai ya zama sarki bai kashe komai, kullun tarawa yake. To abin da ake so sarakuna su yi koyi da irin hali irin na sahabban manzon Allah. Allah ya ba su su bayar. Manzon Allah, Allah ya bashi ya bayar. In dai ku magada annabi ne, ya ku malamai, to in an ba ku ku bayar, haka manzon Allah yake. Kana sa riga kace mashi kana son wannan riga. Wata rana ya sanyo wata riga mai ban sha'awa. An gane ko? Bari in gaya mana don ku gane cewa lallai koyi da halin manzon Allah sai dai ayi koyi. Ya sanyo wata riga ta mai kyau. Ya kowa na ganin manzon Allah yau shar. Sai wani sahabi sai ya ce, ya Rasulullah, ina wannan kayan sun yi kyau, ina son su. Manzon Allah ya ce to shikenan. Har sahabbai wasu ran sai ya ɓaci. Kai wani irin mutum ne da Allah. Allah kai ba wani irin mutum ne baka da kara. Manzon Allah ya ce to same ni gida ka karɓa. Manzon Allah ya cire ya linke ya miƙa shi ce sa. Zaka iya haka? Allah ya sauke. To wannan dai abu ne yan uwa shine dai abu na huɗu da kuma ya kamata mu lura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulu, ku ci abinci, wa tasaddaqu, ku yi sadaka. Mahallin shahidi sai ya ce wa albisu, ku sanya tufafi masu kyau, amma min ghairi israfin, ba tare da banna ba, inji manzon Allah. Kar ku yadda ku riƙa yin israfi in za ku sa kaya, ba ku burge kowa ba, israfi banna wurin sa kaya. Wannan na biyar kuma shine Allah ya kuna mughayyiran li khalqillah. Kar ka yadda ko da wasa, wato kwalliyar ka ta zama tana saba, tana canza halittar Allah. Duk lokacin da kwalliya ta canza halittar Allah, to ta zama haramun. Haka Allah ke hakaito mana wato kissar Iblis alaihi la'anatullah, yake yana nuna cewa ga hanyoyin da zai bi ya halaka al'ummar musulmi. Yake cewa wala udillannahum wala umanniyannahum. Ka san meye wala udillannahum? Yace wallahi sai na bata su, sai na sa sun lalace, da yaran su da manyan su, da mazan su da matan su, duk sai na batar da su, inji shaidan. Yace wala umanniyannahum, sai na sanya masu mugun guri. Kaga mutum ga fashi amma guri ya mai yawa. Haka dai aya ta ci gaba har zuwa ƙarshe, har zuwa mahallin shahid din, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirun khalqallah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina. Yace wallahi sai na yi ta umurtar su sun canza halittar su da Allah ya masu. Ba su da wushiriya, sai kawai kaga mutum ya je ya an feke, an raba wannan haƙorin da wannan haƙorin dan ya zama baki ne wulik, ya mai je mai da kanshi ce je ta yi bleaching ta koma fara. Wannan shine taghyir khalqillah. Ɗan uwa ku yi hatara, duk abin da ya zama ado ne amma ya zama taghyiri khalqillah, mazan ku da mata kowa ya nisanci wannan abu, domin huɗu ba ce ta shaidan. Allah ya kare mu daga sharrin shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ni duk sadda na ga mutum ya canza halitta Allah, sai in ce Allah ya tsine mashi. Yake cewa ma mali la al'anu man la'anahu annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya gare ni, me ya same ni har da bazan tsine ma wanda manzon Allah ya tsine ma ba? Ai in dai manzon Allah ya tsine ma mutum, ya ce ni ko wallahi sai na tsine mishi, inji Abdullahi dan Mas'ud. An gane ko? Yake Abdullahi dan Mas'ud yake cewa me yasa bazan tsine ma wanda manzon Allah ya riga ya tsine mashi ba? Yace gashi ko huwa fi kitabillah, gashi ko aya alqur'ani ta zo qarara, Allah subhanahu wataala yana ce mana wa ma atakumur rasul fakhudhu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi yake yi, to kuma ku yi shi. Ba manzon Allah ya tsine ma mutumin da ya canza halitta Allah ba? To shine ma atakumur rasul Fakhuduhu, kuma ku riƙe har duniya ta tashi kuna yi. Wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Kenan ashe duk kwalliyar da za ta canza halittar Allah a nisance ta. Na shida na ƙarshe shine Allah ya kuna fihi ghishun aw tadlis. Kar ka yadda ko da wasa adon da zaka yi ko kwalliyar da zaka yi ta zama cewa akwai algusu a cikinta. Akwai algusu. Galibi musamman ana irin wannan. Mata in za su yi algusu, ga mace ta sanya wani ƙoƙo a baya, sai kai tsammanin duk tulin gashin ne aka tara a nan. Ashe wai wani abu ne da ake ce ma a cuci maza. Haka kawai mace yanzu har wata musiba ta samu. Turawa yanzu sun gano yadda za a ƙirƙiran maka dumful, wani ɗan lotso da ake yi nan. Haka kawai ba a halicce ka da shi ba, sai a je a yi maka shi, sai kuma ka same shi. Taghyir khalqillah. Ko kuma ka ga mace wato ba gashin, sai a je a sa gashin doki. Taghyir khalqillah. Yan uwa, duk wannan abun a nisance shi, mu yi hatara. Gyara gashin shi ya halatta, yana daga cikin takrimin sha'ar, wato girmama gashi. In Allah ya baka gashi, mai namiji ko mace, a shafa mai yayi laushi, yayi kyau, kada ya zama gatso gatso ɗin nan. Duk wannan ya halatta, amma dai taghyir khalqillah shi kam haramun ne. Kamar irin su masu bleaching, masu ciko. Haka kawai yanzu ake yin wasu wanduna, mata sun san su, sai ka ga mace ta je ta sayo wannan wandan, in ba ta da kauri sai ta sanya wannan wandan, in ta sanya wannan wandan shikenan sai ka ganta kamar mai kauri, sai ta daura zani. Wannan ba algusu ba ne? Wannan ba algusu ba ce? Inda dankali take sayarwa, ba ƙanana za ta zuba ƙasa ta sa manya sama ba? Ko ku gane ba? In wannan ka bata wuri ka ce sai da tumatiri, ba bage za ta sa a ƙasa ba ta sa mai ƙwari a sama? Algusu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanar da mu cewa man ghashana falaysa minna. Duk wanda yake mana algusu a wurin sayar da kayan abinci ko wurin halittar shi, ya ƙirƙiri wani gashi ya sa a ƙeya, ai algusu. Ko a ƙirƙiri ciko a sa ciko, manzo Allah ya ce wannan algusu ne, duk wanda ya yi haka baya tare da ni, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe ƴan uwa, adon da zaka yi, Allah ya kuna tazyin bi Muharram, kai ya zama cewa kayi ado ne da abin da yake haramun. Duk inda ya zama cewa abu ne haramun to kakka yi. Kamar namiji ya sanya azurfa, ya sanya zinare, afwan, ya sanya zinare. Namiji in ya sanya zinare, ai kaga an haramtawa namiji sanya zinare, kayi ado da haram, to shi ma haramun ne. Ko kuma alharir, silk, mutum ya yi ado, namiji ya yi ado da alhariri, to ya yi ado da haram, saboda haka adon haramun ne. Jama'a kun fahimci wayannan ko? Wayannan su dai guda bakwai ɗin su ne za su zama maka ma'auni a karatun da za mu yi yau insha Allah. Na farko, kada tufafin ya zama namiji ya kama da mace ko mace ta kama da namiji. Na biyu shine kada ya kama da kayan kafirai ko kayan fasikai. Na uku shine kar ya zama cewa ya zama da cutarwa wurin yin wannan. Wata kwalliyar cutarwa ce, ba a ganewa sai nan gaba, sai ga mutum ya koma yana roɗe-roɗe kamar hawainiya. Saboda lokacin da ake ƙuruciya, ake budurci, an yi ta yin wasu abubuwa, kaga ya zama da darar. Yanzu wani abu da ake yi, in ka je Turai, sai ka ga har sojiri na mama ake ma mata. To Allah ya sauke. Kaga irin wannan abu kuma sai daga baya zai darar din zai bayyana, cutarwar za ta bayyana. Dan duk wanda aka yi ma wannan, ka ƙarshen rayuwar sai ya koma yana da na sani. Kaga ai ga darar ya fito. Sannan kuma kar ku bari adon da za ku yi ya zama da israfi da ɓanna, almubazzaranci, almubazzaranci. Allah ya sauke. Kar ku yadda, abu na biyar, kar ku yadda cewa adon da za ku yi ko kwalliyar da za ku yi ya zama yana canza halittar Ubangiji. Na shida, kar ya zama cewa akwai algus wurin yin adon, a yi wani 419 419, kar ku yadda a yi haka nan. Abu na bakwai shine kar ya zama cewa an yi ado da abin da yake harama. Ɗan uwa, mu karanta zinatul mar'a, wato adon mace. Wane irin ado ya kamata ita mace ta yi? To zinatul mar'a nau'ani, Ku sani cewa adon da mata kan yi kala biyu ne. Akwai na halal, akwai na haram. Shine na haram din sai zai fara gaba faɗa maka. Zinatun mamnu'a, akwai ado wanda aka hana, wanda haramun ne mata su yi. Ku gaya masu su daina. Malam ya ce katanmisil hawajib, kaman ƙara giran ido ko kuma aske abuna. Ga yadda Allah ya halitta maka gira, sai su aske ko kuma su sa shi ya wani zoro zoro kamar wata aljana. Irin wannan ku gaya masu haramun ne, kada su yi, ba ma sa kyau ai. Amma ka diba domin aikin shaidan, don Allah wanda ya sanya wannan abin, in ka ganta, in ka haɗa ido da kake ji, sai tsigar jikinka ta tashi ko shi kuma wani ba ma kyakkyawan mace sai mai irin wannan. Shi yasa suke yi, inda ba kyau ba mai so, ai ba za su yi ba. To amma akwai masu so, domin shaidan yana ƙawata wa mutanen shi, rundunar shi, ƙazamtaccen abu. Sai zama in mace bata sanya irin wannan abun ba, sai su suna ganin ma bata ma haɗu ba. Allah ya ba mu ikon nisantar wannan. Wa taflijil asnan, da kuma grinding, wato goge haƙora. In na ce goge haƙora, ba ina nufin asawaki ba, a'a, a kakkaifa haƙora, a jejje ko a gudu a yi wani abu ana ce mashi wushirya da sauransu, athigar wato wushirya, duk irin wannan haramun ne. Wa wasl sha'ri, da kuma attachment, wato ƙara gashi, haramun ne. Wa kasabghil wajhi, haka kuma bleaching din da suke yi, bleaching din da suke yi, mace baka ce wuli sai ka ta kowa faratas, haramun ne. Wa ta'attur, da sanya turare mace ta fita, haramun ne. Sanya turare ta sanya a gida yayi, amma sanya turare mai jan hankalin masu mutane ki sa ki fita, wannan haramun ne. Wa tabarruj, da irin shiga ƙazamtattar shiga, ta shiga kamar yadda ka san za ta fita talla, tallar jikinta, ba bambanci tsakaninta da ƙazamtattar mace karuwa, duk irin wannan shi ma haramun ne. Halal khuruj, wato lokacin da za ta fita kenan. A cikin gida babu laifi mace ta yi irin wannan shiga. Wa qad taqaddama al hadith, haqiqa hadisi ya riga ya gabata, an zalika, bayani akan wannan. Saboda haka sai za mu ci gaba da karatun mu. An yi bayani wannan fi kitabin nikah. Mu dakata a kira sallah insha Allah. Na'am, kashi na biyu na mata, na adon da mata kan yi, mun san mun ce nau'i biyu ne, zinatul mar'a nau'ani. Mun ji wanda yake haramun a shari'a, matan mu su nisanci wannan abu domin ba daidai ba ne, ƙazamtaccen ɗabi'a ce kuma haramun ne. Sai wato ado na biyu shine zinatun mashru'a, wato ado wanda shari'a ta yarda da shi. Akwai adon da mace kamata ta yi kuma shari'a ta yarda da shi. Na farko shine ka taklimil asfar, kamar yanke akaifa ko farce ko kumba. Wato yanke kumba shari'a ta zaburar da ya mace ta riƙa yi. Ka diba wani ikon Allah. Yanzu ko sai ya zama cewa maimakon a yanke kumban, a'a, sai dai ma a ƙara kumbar ta yi tsawo. Wato sai ya zama shaidan kullum abin da ba daidai ba shi yake ƙawatawa mutane. Shine wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa 'adan wa thamudan wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaidan sai ya ƙawata masu ayyukansu. Fasaddahum 'anis sabil wa kanu mustabsirin. Kenan abin da ba daidai ba sai ya ƙawata wa mutane, sai ya zama shi ake yi kuma wai shine daidai. In ba haka ba, me mace za ta fito da wasu farota duk sun yi tsako zako zako da kasan mayya, kuma wai shine kyau? Idan ma kumbunan tan ma ba su yi tsawon ba, sai ta je ta biya kuɗi a jona mata wasu, wai shine adon. Kai ka san aikin shaidan ne. To Allah ya gaya mana dama, wa adan wa samudan wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Shaidan ne yake adanta masu wato ayyukansu. Allah ya tsare mu. To amma ita mace akwai shari'a, akwai abin da wayannan da muke jerowa, duk abin da ya kamata matan mu su kula suna yi kenan. Ya zama cewa mace ta kula da taklimil asfar, wato yanke Akaifa ko farce ko kumba. Wa halqil ana, da kuma aske mara. Zama ce mace ta kula da aske mara. Wa natfil ibti, da halqul ana din da natful ibti kenan, da aske mara da kuma tsinke gashin hamata, abinda ake cewa armpit, tsinkewar ko askewa. Wato yana daga cikin tsafta da musulunci ya koyar da mata, musamman matan musulmai, su riƙa irin wayannan abun, shine tsaftar. Amma haga mace ta daga hannu yadda ka san wani ƙato, to wannan ba ɗabi'a bace mai kyau, ƙazanta ce. Allah ba su ikon gyarawa. Wasti'malu siwak, da kuma mu'amala da aswaki ko yaushe. A jima a jima za ka ga mace ta je ta yi aswaki, a jima a jima za ka ga ta je ta yi aswaki. Wato as-siwak ɗin nan, isti'malu siwak ɗabi'a ce mai kyau musamman ga mata. Wal kahl, da kuma sanya tozali. Amma ka ga mace idan ta gururu kamar na namiji, ba daidai ba ne. Amma mace ta riƙa sanya tozalin nan ado ne mai kyau ga mata. Wa ta'ahudul badan bin nazafa, sannan kuma da mu'amalantar jiki ko yaushe cikin mai zama cikin tsafta. Ko yaushe mace tana cikin tsafta, mijinta tana gida ko bai gida, ta sabawa kanta tsafta, kar ta yadda cewa ko yaushe tana zama cikin tsami. Wannan ba daidai ba ne. Wa sha'ar, da kuma gyara gashi, kullum ta zama tana cikin gyara gashinta. Kaga ya zama maka wajibi kai kuma mai gida, kullum kana kan hanyar sayan turare, kullum biyan kuɗin gyaran gashi da mayuka da suka kamata a riƙa shafawa a kai, da irin sabulan da ya kamata a riƙa wanke kai, ya zama wajibi gare ka kenan kai ma ka tanaje su in dai kana son ta yi wannan tsaftar. In kuma abin nan baka so, to shikenan, ka ce ka taya ta ƙazanta, wanda ko musulunci bai so. Wato da gyara gashi bit tasrih, wato da irin style, da irin azana kitso mai kyau, a yi nan a karya, ya yi nan wani lokaci, ya yi nan wani lokaci, a yi haka wani lokaci, a taje haka nan kawai. Wata zin, sannan kuma da yin asin da asin na ado, kyakkyawar shiga lizauj wa miji. Ta ji mijinta yana dab da dawowa, ta yi ado mai kyau. Bilibusul harir, tana da damar ta sanya hariri, silk. Wa zahab, tana da damar ta sanya gwalagwalai. Wa ke sayan wa'ina abubuwan? Wasti'malul atur, sai ka ji kamar karatun ka kai mata ta ji, sai ka yi kamar zaka ɗauka kai mata ta ji, kuma sai ka ce to kuma ka a jawo wani rigima. Ina fata an fahimce ni. Sai ka ce to bari dai a bashi nan. Wasti'malul atur, da kuma mace ta riƙa kasancewa kullun cikin turare, wal hana, kullun cikin lalle wa mijinta. Wannan shine adon da ya kamata mace ta yi. Mace da a gurguje musamman adon maza su ma, domin yadda mata ake so su yi ado, haka ake son maza su yi ado. Wani daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo tafiya, to akan hanyar ya gamu da ƙura, yayi butu-butu, gemun shi duk yayi ƙasa, jikin shi duk yayi ƙasa. To maimakon ya shiga gida, sai ya fara shi zuwa masallaci. Ya shiga, ya je masallacin, ya je wurin famfo, ya wanke jikin shi tas, yana ta wanke, yana ta gyara, yana ta taje gemu. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce mishi, "Haba malam, ka isa gida mana, kai ka riga ka kawo gida, me yana wani gyare-gyare?" Sai ya ce, "Yadda nake so in shiga gida in ganta tsaf tsaf, ita ma haka take so in shiga gida ta ganni tsaf tsaf. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf." Irin yadda kake so matarka ta yi maka tsafta, ka matsaye ta ka ji kanshi, haka ita ma take so ta matsaye ka, ita ma kai ma ta ji kanshi. Ko an ce kai gidan kishiyar kanshi ne, Allah ya kiyaye, ba sai na faɗi ba ko? Allah ya kyauta. Kenan ashe duk waɗannan abubuwa da muka ce na ta yi tsafta, na ta taje, na ta gyaggyara, ta yi tsafta, ka yi kwalliya, kai ma ya kamata ka yi kenan. Wa zinatul rajul, shi ma adon namiji, aidan nau'ani, shi ma kala biyu ne. Zinatun mamnu'a, akwai ado da ya zama haramun musulmi yayi. Mala ya ce katazin bi halqil liha, Kaman ado, mutum ya adanta kanshi da aske gemu, ya zama dan gemu idan abin nan kana ka aske gemu ne dan ya zama cewa ta kanka ta ce ka koma dan saurayi. Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri, karatu ya zo ba sai am karanta mu wuce. Wato wani lokaci in ka bari kai ka bar gemun sai ka ga kamar kayi muni, alhali gemun shi ma ado ne. Wa sibghi sha'ri, da kuma rina gashi bisawadi, da bakin dai. Wa lubusul hariri, da namiji ya sanya alharir, shi ma haramun ne. Wa tahattum bizahab, da sanya tahattum shine wato sanya zobe da zinare, shi ma haramun ne. Wa halqu ba'd ar-ra'si, da kuma aske wani sashe na gashi, wa tarki ba'dihi, kabar wani sashe. Sai ga mutum yayi wani abu da ake ce ma funk. Ga magidanci malam, babban mutum wai yayi funk. To ko ƴan yara ƙanana haramun ne, inji manzon Allah, balle kai magidanci. Baka ma yi kyau da kai funk din. Wallahi baka ma yi kyau ba, sai ka zama kamar wata tsuntsuwa da muke ce ma menene ma a daji, wata tsuntsuwa ka ganta da wani ɗan gashi haka, baka yi kyau ba. Fa an Ibn Umar, an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar kala ya ce naha Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani anil qaza', daga abin da ake ce ma al qaza'. Wal qaza'u, abin da ake nufi da qaza'u shine an yahlika ra's sabi, shine a aske wani ɓangare na gashin yaro, fa yatruka ba'd sharihi, sai a bar wani sashen gashin, a aske nan gefen sai a bar wani cukuwa a nan, kamar abin da ake ce ma funk din, shine alqaza din. Manzo Allah yayi hani ya ce ku yadda ku riƙa yi. Wa an Ali, an samu hadisi daga Ali bin Abi Talib kala ya ce naha Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani an takhattum bizahab, manzo Allah yayi hani da yin zobe na zinare, manzo Allah ya hana. Saboda haka sai ku ga maza, amma mata babu laifi. Wa an Jabir, an samu hadisi daga Jabir bin Abdullah kala ya ce ji Abi Quhafa, an zo da wani mutum da ake ce ma Abi Quhafa. Abi Quhafa baban Sayyidina Abubakar ne As-Siddiq, wato baban Abubakar, shi yasa ake ce mashi Abubakar bin Abi Quhafa. Jama'a kun fahimce ni ko? Shi Abi Quhafa din an zo da shi yawmul fath, ranar da aka yi budin Makka. Aka zo da shi ila Nabi, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga baban abokin Annabi Muhammad. Allahu akbar. Wa kana ra'suhu saghama, kan Abi Quhafa ya zama abin da ake ce ma saghama. Saghama wata ibishi, wani tsiro ne da yake fito da wasu furanni, furannin farare tas suke. Saboda haka in aka ce kai ra'suhu saghama, ana nufin kanshi yayi fari pet, yayi fari tas. An gane ko? Shi da aka zo da Abi Quhafan kanshi yayi fari tas. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idhabu bihi, ku tafi da shi, ku tafi da shi ila ba'd nisa'ihi, zuwa ga wasu daga cikin iyalan shi, ku je ku kai shi wurin matan shi. Faltughayyirhu, su canza farin gashin su ya koma wani kala. Amma manzo Allah ya ce wajannibus sawad, amma kar ku yadda a riƙa yi da a riƙa komawa da baki. Saboda haka ayi wani kala, shi yasa zaka ga wasu na mai da farin gashin su ya koma ja, ko farin gashin su ya rine shi, sai su ga sun yi lalle a gemun su ko a gashin kansu domin ya kauce ma farin. Akwai hikima a cikin haka nan, amma na san dai kila lokaci ba zai ba mu ba da mun bayani akan haka nan, amma karatun zai zo nan gaba insha Allah, lokacin da za mu yi bayani akan yaya hukuncin rine ko rashin rine gashi. Ado na biyu wanda ya halatta shine zinatun mashru'a, ado wanda wato shari'a ta yarda da shi, shine ka ta'ahudul badan bin nazafa. Namiji shi ma ya zama koyaushe jikin shi yana kanshi ne, akwai tsafta. Kar ka yadda wai dan kai namiji ne, kai dan kai oga ne, saboda haka dole dole a bi ka yadda kake. A'a, kamar yadda ita take son kake kai, kamar yadda kake son kakka ji ɗoyi ko wari tare da ita, ita ma haka ba ta so ta ji ɗoyi ko wari tare da kai. Saboda haka ku yi wa juna adalci cikin tabbatar da tsaftar jikunkunan ku ga iyalanku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimci wannan.
Wasti'malul atr, sannan namiji ya kula da turare. Turare ba mata kaɗai yake sa ba, har da maza. Kuma turaren har da body spray da duk wani abu inda ke iya tara datti, a tabbatar da an wanke shi tas, a kuma fesa turare, ya zama yadda kake abin nan kai ma da ƙanshin. Wa tanfizu khisal fitra, da kuma duk yanke duk wani abin da al'ada, a ɗabi'a fitra, a ɗabi'ar mutumin kirki ya kamata a yi, abin da ya shafi kaciya, abin da ya shafi yanke ƙumba, abin da ya shafi duk wani abin da kasancewa ɗabi'a ta nuna cewa a yi, to sai kai ka tabbatar da ka yi. Ko da baka yi ba can da, yanzu sai ka yi. Shine wannan fitra. Wa lubsul bayad, sannan kuma ku kwadaitawa kanku, ku maza, ku kwadaitawa kanku sanya fararen tufafi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, hadisin da Abu Dawud ya fito da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ilbisu min thiyabikumul bayad. Ku riƙa ƙoƙari kuna sanya fararen tufafi. Ba a haramta maka sanya baki, kore, ja, kaza da sauransu, amma manzon Allah yake cewa ku riƙa ya zama cewa a cikin tufafin ku akwai farare mana. Ya zama cewa ku riƙa yin wannan domin sunna ce ta manzon Allah. Ilbisu min thiyabikumul bayad, ku sanya farare a cikin tufafin ku. Fa innaha min khairi thiyabikum, manzon Allah ya ce shi yafi kowane alkhairi a cikin tufafin ku. Jama'a, kun fahimce ni ko? Fararen tufafi yafi kowanne tufafi alkhairi a cikin kayan ku. Manzo Allah ya ce wa kaffinu fiha mautakum, idan kuma dan uwanku ya mutu, to gatancin da za ku yi mai shine ku mai gatanci da fararen farin likafani. Kar ku sa mai baki ko ja ko kore, ku gatanta shi shi ma da fari, tunda shine mafi alkhairin tufafi. Amma tufafi yellow yellow gaba ɗaya, malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin sashi. Wasu daga cikin malamai sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. Jama'a, kun fahimce ni ko? Sun ce abin da yasa bai halatta ba, wani hadisi da aka samu daga Abdullahi bin Amr bin As, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani mutum, yani ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama alayya thawbaini, in ji shi Abdullahi bin Amr bin As yake cewa manzon Allah ya gani da wasu tufafi gare ni masu ruwan ɗorawa. Da manzon Allah ya gani sai yake cewa, kai ce kai, inna hadhihi min thiyabil kuffar, wayin wayannan kayan kafirai ne, saboda haka ku daina yawan sa su. Fala talbisuha, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce hani ne, amma hani ne na karhanci, ba wai hani ne na haramci ba. Saboda haka kana iya sa kayanka yellow, amma in so samu ne ka haƙura da yellow, wato irin wayannan kaya, don kayan da aka yi so ka riƙa sawa. Wa ikrami sha'ri, da kuma girmama gashi, taje gashi da san shafa mai mai yayi kyau, shine daraja ta gashi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna mana mu riƙa gyara gashin jike jikin mu. Wa takhattum, sannan kuma manzon Allah ya koyar da mu sanya zobe fil yamin, a hannun dama. Ka sanya zobe a ina? A hannun dama. Kun gane da kyau ko? Awil yasar, ko kuma a hannun hagu. Na ga haka kalle ni kace to kai kuma sa shi yasa ne ta haka din. Awil yasar, ko kuma ka sanya a hannun hagu. Fa an Ali, hujja akan haka shine an samu hadisi daga Ali ibn Abi Talib anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kana ya takhattam, ya kasance yana sanya zobe fi yaminihi, a hannun shi na dama. Kuma wani hadisi daga Nafi bin cewa annabna Umar Ibn al-Khattab ya ce kana manzon Allah ya kasance yalbisu, yana sanya zobe fi yadihi al-yusra, a hannun shi na hagu. Saboda haka ko dai ka sa a hannun dama ko ka sa a hannun hagu, duk yayi, kuma duk ka dace da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mu'mina sunna, yana daga cikin sunna in ka tashi sanya zobe, ka sanya an yakuna min fidda, ya zama cewa daga azurfa ne. In ka tashi sanya zobe, ka nemi azurfa, ka sa azurfa. Malamai sun ta kai komo wurin ƙoƙarin shi nuna muhimmancin sanya azurfa, amma dai an yi ittifaki babu wani hadisi ko nassi da ya nuna fa'idar sanya azurfa. Tunda dai manzon Allah ya sa, sai suka ce to ana iya barin shi a ce alfa'ida ash-shar'iyya. Amma likitocin musulunci sun tabbatar akwai alfa'ida an-nafsiyya, alfa'ida ar-ruhiyya, alfa'ida as-sihhiyya.
Wato alfa'ida ar-ruhiyya, wato fa'ida wadda take da alaka da ruhinka, ruhinka na son ka sanya azurfa. Fa'ida sihiyya shine fa'ida na lafiya. Idan mutum ciwo ya kici ya kicin ya, sai a ce sa zobe, sa zoben azurfa, sai ga hankali a hankali cutar na fita a jikin shi. Likitoci suka tabbatar da wannan, kuma yau da kullum ta tabbatar da haka, amma ba nassi ba ne ya tabbatar da haka. Amma dai alfa'ida a shar'iyya kam, wato fa'ida a shari'a, shi kan wannan nassi ya tabbatar, tunda manzon Allah ya sa, in ka sa kayi koyi da wa, shikenan. To amma kuma ba a ce sanyawa dole ba. Yace haza, wannan haka hukunci yake. Wa man taraka takhattum, duk wanda yake sanya zobe, bai sa zobe ba, malam yake cewa to fala haraja alaihi, ba fa zunubi yayi ba. Kun gane ko? Wai dan mutum bai sanya zobe ba, bai zunubi ba. Eh, fa an Anas, an samu hadisi daga Anas dan Malik, annahu, cewa shi ra'a fi yadin nabi, ya ce ya gani ido da ido a hannun Annabi Muhammad, ya ga khatiman, ya ga zobe min waraqin, na azurfa, yawman wahidan, a wata rana. Ana nan kuma sai kowa da ya ga zobe a hannun manzon Allah, sai kowa ya je ya nemi zobe ya sa. Sai abin ya zama wani kaman wani competition, wani in baka da zobe ba sai a ta ganin kamar ana kyamarka. Da manzon Allah ya ga abin ya zama kuma an koma ana kyamar duk wanda bai sa zobe ba, sai kawai sai watsar annabi, sai manzon Allah ya cire ya aje. Wata rana sai fito ba zobe. Fatara su ma mutane sai suka cire, saboda su jira suke su ga manzon Allah ya yi su yi. To da yasa sai suka sa, da ya cire kuma sai suka cire. Ya nuna ana sawan kuma ana mene. Dan kaka ce gobe ka ganni ba zobe kuma ya aka kuma baka da zobe yau. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi, inda muka kuskure Allah ya fi mana, gafarta mana. Muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓa mana ayyukan mu, ya sanya mana a cikin mizanin mana hasanat. Kurakuran mu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirye iyalan mu, ya zaunar da mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.